على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Yan uwa, barkanmu da ƙara haɗuwa a wannan rumfar ilimi ta Africa TV 3, wanda muke ajin tarbiyyar Islamiyya. Wato cikin hakukuwa, cikin abubuwan da za mu tattauna yau shine haƙƙin shugaba akan mabiyansa, wanda yana da muhimmanci sosai, domin mun san turaku waɗanda suke rirriƙe abubuwa akwai shugabanci. Don idan ya zamanto mutane ba su da shugaba, to ya zamanto kuma sun zama ta ci barkatai. La yasluhun nasu fawda, la sirata lahum wa la sirata idza juhaluhum sadu. Mutane ba su taɓa zamantowa wato akan daidai ba sai sun zamanto suna da shugabanni. Idan shugabannin kuma suka zamanto jahilai, su ma dai ba su ƙara zamanto akan daidai ba. Dalili da yasa Ubangiji Subhanahu Wataala ya wajabta mana cewa dole shugabanni su zama, dole ya zamanto akwai haƙuƙuwa da za mu rinka kula da su, wato akan tsakanin mu da shugabanninmu. Idan ya zamanto kai shugaba ne, to akwai haƙƙi na mabiyi a kanka. Daga cikin haƙƙin wannan shugaban shine kai mar da'a, wanda kuma shine mafi girman wato haƙuƙuwa a kansa. Duk abin da bai saba wa Allah, bai saba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to idan kai mar wannan biyayyar, kai biyayya ga Allah Subhanahu Wataala. Idan kai mar wannan biyayyar, kai biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi biyayya gare ni, ga shugabana, to ya yi biyayya gare ni. Allah ya ce duk wanda ya biyayya gare ni ya yi biyayya ga Allah. Duk wanda ya biyayya ga wanda ya saba min, ya saba wa Allah. Wanda ya bi wanda na nada, wani fa na yadda cewa wannan shugaba ne, to wannan ya bi Allah. Wanda kuma ya saba masa, to ya saba mu. To daga cikin yin biyayya da za ka yi shine ka kudirce a cikin zuciyarka cewa za ka yi masa biyayya ba dan duniya ba, dan Allah Subhanahu Wata'ala. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗaya daga cikin mutane uku da Allah ba zai kalle su ba ranar alkiyama shine mutum da ya je ya bi shugaba ba dan komai ba, ya bi shi ne dan ya samu duniya. Idan ya ba shi wannan duniyar, to shikenan zai aminta da shi. Idan bai ba shi ba, zai fushi da shi. Abu na biyu shine wannan shugaban kai mar biyayya akan abin da yake ba sabon Allah ba ne, domin ba a yin sabo, ba a yin biyayya akan abin da yake saban Allah ne. Duk abin da yake saban Allah ne, wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa ba za ka yi wa shugaba biyayya akai ba. Wajibi ne ka yi wa shugaba biyayya a kan wato dukkan yanayi da ka samu kanka. Lokacin jin daɗi ne, lokacin wahala ne, lokacin da kake da nishaɗi ne, lokacin da baka da nishaɗi ne. Kai wani lokaci wa atharatin alaika, ma'anar atharatin alaika, kirikiri an nuna maka son kai, ba yi maka daidai ba, dole kai mar biyayya, wanda shine zaman lafiya. Abu na biyu shine za ka yi haƙuri da zaluncin shugaba, ba za ka yi mar fito na fito ba, saboda duk tarihin fito na fito na a duniya, a ƙarshe dai mutane suke kwana. Ko a yanzu ka duba misali, an yi fito na fito a ƙasar Iraki da wannan shugaban Saddam. Yanzu 'yan Iraki buri suke da fata ina ma Saddam ya zamanto ya dawo. An yi fito na fito tsakanin shugabanni da mabiyansu, misali a ƙasar Sudan, wanda kwanan har yanzu abubuwa ba su daidaita ba. Buri mutane suke ina ma wannan tsohon shugaban da aka yi mar fito na fito aka kore shi, Albashir, shi ya dawo, ya fi musu kwanciyar hankali akan yanayin da suka samu kansu akai. To duk waɗanda za ka dudduba wanda aka yi fito na fito ɗin, za ga cewa mutane suna burin ina ba su fito. Har Syria misali, za ga cewa ina ma ba su fito ba. To mutum zai haƙuri, ba zai musu fito na fito ba. Sai zama da Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairin shugabanninku su ne wanda kuke ƙaunar su, suke ƙaunar ku, kuke yin sallah tare da kuke musu addu'a, suke muku addu'a. Mafi sharrin wato shugabanninku su ne wanda kuka tsane su, su ma suka tsane ku, kuke la'antar su, suke la'antar ku. To shi sahabbai suke cewa to har mun tsane su, muna la'antar su, manzo Allah ba mu musu fito na fito ba, kawai mu kauda su ta hanyar takobi da ƙarfin tsiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sam, kar ku yi haka, matuƙar suna yin sallah. To idan kun ga haka, so idan kun ga abin da ba ku so a wajen shugabanninku, to ku ki wannan aikin, amma kar ku yi musu fito na fito. Wannan ya kamata mutane su zamanto su kula da wannan. Imam shi yasa mu a ka'ida ta Ahlus Sunna wal Jama'a, wanda Imam Tahawi ya faɗa, wala naral khuruj ala a'immatina wa wulati umurina. Mu ba mu yadda mu a matsayin mu na Ahlus Sunna a yi fito na fito ga shugabanninmu ba, kuma da waɗanda suke jagoranci a gare mu, in jaru ko da sun yi zalunci. Wala na du'u alaihim, ba za mu yi musu mummunan addu'a, wala nanzi'u yadan min ta'a, Kuma ba za mu wato janye mubaya'ar da muka yi musu ba. Abu na uku shine su waɗanda suke wato ƙasan shugabanni, ko da shi bai cika ba su haƙƙinsu daidai ba, to kai kuma za ka ba da haƙƙinka daidai. Manufa ba ka ce tun da shi su ma ba sa yi mana kaza, to ma kamar yadda ake faɗa, ta yi su ma shugabannin ba su yi kaza, mu ma ba za mu yi kaza ba. A'a, a musulunci ba haka ka'idar take ba. Ka'ida shi ne ita ce, ka'idar ita ce, idan shugaba bai yi daidai ba, kai kai daidai. Amma ba wai dan bai daidai ba ka ce kai ma ba kai daidai ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addu ilaihim haqqahum, haƙƙin su ne musu biyayya na duk haƙuƙuwan da za a faɗa, ka sauke wannan haƙƙin. Wa sallallahu haqqakum, ku nemi Allah kuma ya bi muku haƙƙin ku. Wannan shine. Saboda haka kuma hadisai da yawa sun zuwa irin wannan babun. Saboda haka abu na huɗu shine ya zamanto ka ne musu nasiha cikin abin da zai gyara su. Ba ka ba su shawara, ka yi musu addu'a, ka ko nusar da su, ka gaya musu. Ba idan kuna gaba da shi ka dinga cewa bari ma ka nuna mar hanyar da zai bata. Ka rinka yi mummuna addu'a, Allah ma ya kawo mar bala'i, Allah ya sa ba zai iya yin wannan abun ba, Allah ba zai iya sa ya wannan ba daidai ba ne. Nasiha ga shugabanni shine ka yi musu biyayya, ka tunatar da su, ka faɗakar da su cikin tausasawa, cikin abin yadda ya kamata, ka bi hanyoyin da suka kamata. Daga cikin yi wa wato haƙƙin shugaba akan mabiya shine ka taimake shi, ka kare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana duk wanda ya mubaya, man baya a imaman, wanda ya mubaya ga wani Imam ya bi shi, ya bashi manufa, ya yi mubaya'a da shi, ya yarda da waɗannan abubuwan har zuciyarsa misali ya bayar. To duk wato abin nan falyuti'hu in istata, ya mar biyayya gwargwadon iko. Idan ya zo wani ya zo zai yaƙe shi, to shi ya yaƙi wanda ya zo daga bayan. Wani ba kakka yadda ka kwaye mar baya. Wannan ita ce ka'ida. Saboda haka daga cikin abubuwa shine shugaba dole ka girmama shi, ka ba shi wato matsayinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane uku haƙƙin Allah ne ka girmama su. Daga ciki akwai this ikrami this sultanil muqsit, ka girmama shugaba wanda yake adali, ka girmama shi, ka tausasa mar magana. Ai ko Fir'auna da aka tura mar Annabi Musa ce aka yi faqula lahu qawlan layyinan. To Fir'auna ma kenan kololuwar tuburewa Allah, Annabi Musa kuma kololuwar yi wa Allah biyayya daga cikin ulul azmi, daga cikin annabawa. Sannan kuma ba aka zamanto kawai ka zauna burinka shine ambatan aibinsu. Ka zamanto asali musulmi duk gaba ɗayansa haramun ne ya zamanto suna yi da juna, ballantana kuma shugaba, saboda wannan zai tunzura mutane a kansa. Saboda kuma a cikin abubuwa hakki ne ka zamanto kana yin shugaba sallah a bayan shugaba. Sallah ya zamanto in shine yake jagorancin sallah, to dole ne ya zamanto kai sallah a bayansa. Dole ne ka yi biyayya idan ya zamanto zai tafi aikin hajji, shine amirul hajji, ka bi shi. Saboda kuma daga cikin abubuwa kakkai mar ƙage, kakkai mar ƙage wanda wannan abin ba daidai ba ne, haƙƙinsa ne akan wannan. Kai mar addu'a Allah subhanahu wata'ala ya sa ya zamanto daidai. Allahumma aslih a'immatana wa wulata umurina. Ka sa Allah subhanahu wata'ala ya daidai. Ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam can hadisin na baya da muka karanta, mafi alkhairin shugabanninku su ne wanda kuke musu addu'a suke muku addu'a, kuke musu fata na gari suke muku fata na gari. Saboda haka mutum ya kula, waɗannan kaɗan ne daga cikin haƙƙoƙon shugabanni akan wato mabiyansu. Su ko mabiya su ma suna da haƙƙi akan shugabanninsu. Ubangiji subhanahu wata'ala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa fal amiru ra'in alladhi ala nasi ra'in. Shugaba wanda yake an ɗaura shi akan shugabancin mutane. Wannan muna maganar shugabanni tun daga wato kololuwa, ka ce shugaban ƙasa, ka ce gwamna, ka ce chairman, ko kuma shugabanci ne kankane, misali makaranta ce aka baka, kamfani ne aka baka, wannan haƙƙi ne a kanka. Shi yasa wato wannan haƙƙin kuma amana ce. Kai wanda yake ƙarƙashin sa, ka sani cewa da shi shugaban inna amana. Kai da aka baka shugabanci ka tabbatar fa to amana ce a kanka. Wa inna yawmal qiyamati khizyun, na taɓewa ne da nadama ranar alkiyama. Saboda kowane ɗaiɗaikun wanda suke ƙarƙashin ka za su iya zuwa neman haƙƙinsu a gaban Allah a kanka. Saboda haka kula. Saboda haka daga cikin manya-manyan haƙuƙuwar da suke kan shi shugaba, wato shi mabiyi a kan shugaba, shine ya kula mar da addininsa. Alladhina in makkannahum fil ardi aqamus salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar lillahi aqibatul umur. Haƙƙinsu ne. Ara'aita alladhi yanha abdan idza salla, baka hana shi sallah, baka hana shi zakka, baka hana shi azumi ba, ka tsayar mar da addininsa, ka tsayar mar da addininsa. To daga cikin hanyoyin kuma tsayar da addini shine ka bar shi ya yaɗa ilimi. Ilimin wato na addini wajibi ne ka bar shi, wajibi ne ya zamanto ka bar shi ya zamanto ya. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaga ya tura mutane da yawa.
Tura Mu'adh ibn Jabal, ya tura Abu Musa al-Ash'ari zuwa Yaman. Ya ce ku sanar da su, ku koyar da su cewa farkon abin da Allah ya wajabta musu yin shahadatu Allah ila illa. Idan sun yi muku biyayya, manufa sun fahimci wannan, sun gane, sai ku nuna musu Allah subhanahu wataala ya ɗora musu salloli guda. Idan sun fahimci haka, har zuwa ƙarshen hadisin. Saboda haka hakkin shugaba ne akan mabiyansa, saboda da waɗannan shugabannin da manzon Allah ya tura su, su suka koyar da waɗannan abubuwan. Abu na biyu shine mutum ya zama yana girmama masu ilimi daga cikinsu, saboda su ake shawara. Shi yasa Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, majalisin sa fal inda muka cikin darussa mun yi bayani, har Abdullahi ibn Abbas da yake da ilimin sa ana shigar da shi cikin wannan. Waɗanda suke malamai, wani masana, waɗanda suka fahimta, ya zamanto ana shigar da su. Hana abin da zai cutar da aƙidar su. Ya zama Allah shi yasa wato Imam al-Mawardi yake faɗa cikin abubuwan da suke haƙƙin shugaba ne, ya ce fa inna jama mubtadi'un, idan kawai wani ɗan biɗa ya zamanto ya bayyana, aw za ka zo shubhatin, ko kuma wani mai shubha ya zo ya bayyana yana yaɗa wannan abu, aw daha lahu al-hujja, aw daha lahu al-hujja, ya bayyana mar hujja, wa bayyana lahu as-sawab, ya gaya mar daidai. Shugaba haƙƙinsa ne kirawo shi idan ya kima, kamar inda Sayyidina Umar yake kwakwada mar bulala har sai ya gane. Saboda shugaba zai iya wannan. To kuma waɗannan abubuwan za a ga cewa daga cikin abubuwan shine mutum ya zamanto yi hukunci da abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukarwa ne kun bai da bima anzalallahu wala tattabi ahwahum. Kada ka bi soye-soyen zuciyarsu. Abin da Allah ya ce ai a sauke musu wannan abu. Mutum ya tsayar da haddi, haddi da Allah subhanahu wata'ala ya ce a tsayar, a tsayar a kansu. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan matar ta Juhaina da ta zo ta yi ciki na zina, ta ce ya Rasulullah, ya tsayar min da haddi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira, ya ce a kyautata mata har ta haihu, ya ce ta je a sai ta shayar da yaron, ta je ta shayar da yaron. Duk wannan daga nan kuma ya zo ya tsayar da wannan haƙƙin. A tsayar da haddi ɗaya daga cikin haƙƙuƙuwan shugaba ne, ai wato ya shugaba ne wanda haƙƙi ne akan shugaba, dole ya sauke shi akan mabiyansa. Ya zamanto ya iya siyasa da adalci. Abin da ake nufi da siyasa shine iya gudanar da abu cikin adalci da kyautatawa da kuma kawar da zalunci. Inna Allah ya amurkum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil adli inna Allah ni'ma ya'idhukum bi inna Allah kana sami'an basira. Saboda haka mutum ya kula da wannan, mutum ya kare al'umma, ya kare mutuncinsu, ya kare dukiyarsu, ya kare kawunansu, kada ya zamanto. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal Imamu junna. Shi shugaba jagora junna, manufa garkuwa ne ga mutanensa, yuqatalu min wara'i. Duk gaba ɗaya kowa shi zai zamanto a gaba. Shi sa wata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai kawai mutanen Madina sai suka ji wani abin firgici, suka tashi a guje, ana an tsorata, suna fitowa suna tunanin sun ji inda ƙarar take can waje wajen Madina. Sai suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo akan doki barde, manufa babu sirdi, babu ba komai, haka ya hau dokin. Da ya dawo daga inda suka jiyo ƙarar yana cewa lan tura'u, lan tura'u, ku koma gida ku kwantar da hankalinku, ba abin da zai taya muku da hankali. Manzo Allah har ya je ya gama da wannan abin. To haka shugaba yake. Ba ya zama tun shugaba shine farkon wanda zai gudu ba. Wani lokaci shugaba yana cewa aya waje, saboda haka gara a buɗa mara hanya ko da da cunkoso, shi ai sauri a buɗa mar ya fice daga ciki. Abin da zai samu mutane dai shi ai dutsen ya wuce, jifan ya wuce kansa. Ba daidai ba ne. Shugaba kai ne farkon wanda za ka zamanto. Daga cikin wato abubuwan da yake hakkin shugaba shine ya zamanto ya samar musu da abin da suke buƙata, musamman masu rauni da waɗannan, wato masu rauni da waɗanda ba za su iya, wato kamar irin wanda mazajen suka mutu suka bar su wani lokaci da 'ya'ya, da kuma waɗanda tsofaffi ne tukub-tukub. Ya sa sai na Umar radiyallahu anhu lokacin da yake halifa yake faɗa, ya ce la in sallama ni Allah, in Allah ya kuɓutar da ni lami lafiya, la adanna aramila ahli al-iraqi la yahtajna ila rajulin ba'di abadan. Zan yi tsari in samar da yanayi da cewa duk wanda mijinta ya mutu daga cikin wato mutanen garin Iraki ba za ta buƙaci wani namiji ya zo ya ɗau nauyinta ba. Zan yi tsari in samar da yanayi yadda ba sa buƙatar taimakon kowa. Haka sai na Umar radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa min da ke cikin Sahih Bukhari. Mutum zai zamanto yana yin nasiha ga al'ummarsa cikin al'amarin duniyarsu. Ya zama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min amirin yali amran muslimin, babu wani musulmi wato shugaba da za a naɗa mar nauyi, za a bashi nauyin musulmi, thumma la yajtahidu lahum, ba zai ta wato faɗi tashi dan ya taimaka musu ba, wala yansahu lahum, ba zai ɗora su akan daidai ba, illa lam yadkhul ma'ahum aljanna, ba ce cewa ba zai shiga aljanna tare da su, su za su shiga aljanna amma shi ba zai shiga ba. Ya sa ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yi wannan addu'ar mai zafi, Cewa ya Allah, duk wanda aka ɗora mar al'amarin musulmi ya tsananta musu, to Allah ka tsananta mar. Duk wanda Allah ya ɗora mar alƙawar al'amarin al'umma ya tausasa musu, Allah ka tausasa musu. To kaga abin yana da girma sosai. Daga cikin abubuwa wanda cikin wato hakukuwan shi shugaba akan ko mabiya akan shugaba shine zai zamanto shi da kansa zai zamanto yana kula da al'amarin, wato ya zamanto shi yana sauraron su, ya zamanto yi. Ya zama da Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda aka naɗa mar, wato man wallahu Allahu shay'an min amril muslimin, duk wanda Allah ya ɗora mar wani abu daga cikin al'amarin, fa tajaba an duna hajati, ya zamanto yana da shamaki ba ma ka iya ganin sa ba, wa khallatihim wa faqrihim, da buƙatar su da kuma talaucin su, ya zamanto ba ma ka gan shi ba balle ka gaya mar, itajaba Allahu anhu duna hajati, Allah zai itajaba Allahu duna hajati, Allah zai zamanto shi ma ya sa shamaki tsakanin sa shi wannan shugaban da Ubangiji. Manufa Allah ma ba zai kalli bukatarsa ba shi ma, da talaucinsa da komai ɗinsa, sai dai ya zamanto ya kare a haka. Wannan al'amari yana da girma sosai, kuma wannan yana daga cikin dalilan da waɗansu za ga sun zama shugabanni suna sauka sai ga cewa sun koma talaucin da ba za ka iya kwatantawa. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala lokacin da yake gaya Annabi Dawud, ya ce ya Dawud inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nas bil haqqi wa la tattabi al hawa fayudillaka an sabilillah. Waɗannan mutanen kwatsam sun shigo gidan Annabi Dawud, sun zo sun yi, ya yi musu shari'a, sun zo sun tafi. To da a ce misali babu wanda zai iya ganin sa, to da sai zamanto al'amarin yana da muni. Wani takwas shine shi shugaba wajibi ne ya zaɓi amintattu waɗanda za su gudanar da al'amarin wato mulkin sa. Wata khunu amanatikum wa antum ta'lamun. Dan idan mutum ya zaɓi wanda bai cancanta ba, to ya ha'inci amanar da aka bashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza usila al-amru ila ghairi ahli fantadhiru as-sa'a. Idan aka ba wanda bai cancanta ba, aka ɗora wanda bai cancanta ba, to kawai tashin alkiyama ya zo. Manufa mutum ya kamar yadda alkiyama hargitsa komai zai, haka shi ma mutum ya zamanto ya hargitsa waɗannan abubuwan. Shi yasa Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ce mun waliya min amril muslimin shay'an, duk wanda aka ɗora mar nauyin al'amarin musulmi, fa walla rajulan, shi kuma ya je ɗora wani a wannan mukamin, lima waddatin, saboda ƙauna da take tsakaninsu, au qarabatin, ko kuma kusaci, dan uwansa ne na jini, bainahuma, ya ce faqad khana Allah wa rasulahu wal muslimin. To ya hayinci Allah, ya ha'inci manzon Allah, ya ha'inci musulmi, kuma Ubangiji ya riga ya faɗa, ya ayyuhal ladina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Shugaba haƙƙi da yake kansa shine ya zamanto abin koyi na gari. Wani ba ya zamanto lalatacce, wato fitsararre, wato yanayin da zai sanya, saboda mutane suna koyi ne da shugabanninsu. Idan ya zamanto lalatacce ne, mutane sai su zamanto lalatattu, ko da an hana lalacewar sai sun lalace, saboda suna ganin cewa shi ne abin koyi a wajensu. Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ya faɗi, ya ba da ansa ga waɗannan wato matan nan da take tambayarsa. Ya ce wato yake cewa gwargwadon wato nawa al'ummar za ta ci gaba da wanzuwa da ƙarfinta da izzarta da waye bayan jahiliyar da muka zo. Sai yake ce mata, ce baqa'ukum alaihi, za ku ci gaba da zamantawa ku ne shugabanni, ku ne da izza, ku ne da mulki, ku ne da jagoranci, mastaqamat bikum a'immatukum, matuƙar shugabanninku suka zamanto suna kan daidai, ba su fanɗare wa hanya ba, to suka zamanto suna kai shikenan. Sai na Umar radiyallahu anhu ya ce i'lamu annan nasa, ku sani cewa mutane fa lan yazalu bi khairin, ba za su gushe ba cikin alkhairi, mastaqamat lahum wulatuhum wa hudatu, matuƙar shugabanninsu da jagororinsu suka zamanto akan daidai. Shine yasa Ibn Hajar Allah ya marrama yake cewa li annan nasa ala dini muluki, mutane suna kwaikwayon shugabanninsu ne. Faman hada min al-a'immati anil hali, duk shugaban da ya zamanto ya kauce wa kan daidai, mala wa amala, sai ya zamanto ya fanɗari, ya kauce, ya tasgare, suwa mutane sai ya zamanto sun kangare, sun tarwatse, sun yi. To shi yasa mutum a matsayinka na shugaba dole ka zamanto abin koyi na gari. Kar mutum ya kuskura ya zamanto ya rinka tunanin cewa zai abin da ba daidai ba. Kuma wannan yin abin da yake daidai shine abin da yake haƙƙinka. Yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin koyi ne wajen jaruntakarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin koyi ne a wajen yanda yake tausasawa al'ummarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin koyi ne a wajen adalci da ya zamanto yana yi.
Kuma haka sahabbansa suka zamanto sun ɗauka, ba sa bacci, ba sa wato wasa akan al'amari. Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana faɗa, wato bayan ya zama shugaba, Sayyidina Umar da yake da wadata da kuɗi da kuma abubuwa da zai iya yi sosai. To amma Sayyidina Umar radiyallahu anhu kafin ya bar duniya sai da ya zamanto babu wannan abun. Dalili, ya shigalta da al'amuran mutane. To wannan shigalta da al'amuran mutane din ya sanya kan cewa ma ya lokacin da aka yi Amul Ramada, shekara da aka yi yunwa kwakudu ba mai abin nan, Sayyidina Umar radiyallahu anhu dan ya nuna mutane sai dai na wato wai ya ci mai kowa yanda ma jikinsa zai zama, har sai da ya zamanto ya yi duhu. Sayyidina Umar ja ne a cikin ma fararen shi ja ne, amma sai da ya zamanto jansa ya tafi. Ba don komai ba, saboda yana tunanin mutane na cikin wahala, shi kuma ya zauna yana jin daɗi, ba zai iya yin wannan abun ba. To wannan shine shi yasa ma yake faɗa a cikin nassinsa, yake faɗa yake cewa da barewa a cikin ƙasar Iraki za ta zamanto ta yi tuntuɓe ta karye can ƙasar Iraq, shi kuma yana Madina, ya ce da Allah sai ya tambaye ni. Sabai suke cewa, wanda suke tare da shi suke cewa, saboda me ya Sayyidina Umar? Ya ce Allah zai tambaye ni me yasa ban gyara mata hanyar ba, ban gyara mata wannan hanyar ba. Daga cikin kissoshi muhimmai wanda nake ganin zan faɗa, da wannan kissar ita ce za ta zamanto za ta rufe wannan, inda za mu ga cewa yadda suke ba sa bacci akan wannan abun. Ɗaya daga cikin kissar ita ce Sayyidina Umar radiyallahu anhu shi ya fara fito da us. Us shine manufa kamar vigilante wanda za su rinka yawo da daddare, yan sintiri suna yawo su ga cewa me yake faruwa. Yan sintirin nan za su ga cewa waye bai kwana wani gida, ka san da yunwa, sai ka ji ma yara na ta kuka, sai ka tambayi me dalili. A'a, in akwai waɗansu ɓata gari wanda suke yawo a cikin gari sai ka iya gani. To tan Sayyidina Umar yana tafiya kwatsam sai ya ga a cikin gefen gari, sai ya ga wata mata cikin dare ta ɗora wuta, ga yara nan a gefenta suna ta kuka, suna ta kuka, suna ta kuka. Sayyidina Umar da shi da wanda yake tare da shi, baransa wanda yake tare da shi, yake cewa, baiwar Allah, ya naga kin ɗaura ruwa, kin ɗaura abinci kuma yaran nan? Ta ce wallahi yunwa ce. Ta ce wannan abin da kika ɗora musu ba abinci ne? Ce ba abinci ba ne, ruwa ne. Ina son ɗauke musu hankali ne ko Allah ya sa su yi bacci zuwa gobe. Yake ce a to ke ya za a yi ki zauna a haka in banda abinki ba sai ki abin nan ga halifa ga waye. Ta ce cewa wa Umar, ai tsakanina da shi sai Allah ne kawai zai raba mu. Ta ce to ah, Umar ya san abin da ke ciki ne? Da yake cewa ayali amrana wa yaghfalu anna, zai zama to shine shugaban mu amma kawai bai san halin da muke ciki ba, kuma in ƙyale shi in ce Allah abin nan. Sai na Umar hankalinsa ya tashi, nan da ya tafi Baitul Mali ya je ya ɗauko gari ya zo ya tuka mata tuwo ya waye ya bata. Ba nasa yana cewa bari in ɗaukan maka, yana cewa a kai zaka ɗaukan min wato nauyi na ranar alkiyama. Ya zo ya hura, ya ce ina kallon hayaki na fitowa ta tsakanin gemunsa. Bayan su yaran nan sun ci abinci suka yi bacci, matan nan ta ce wallahi kai fi kam cancanta ka zama shugaba, zaman to halifa abin halifan ba wannan Umar din ba. Sayyidina Umar yana kuka, hawaye yana zuban mar, ya ce gobe da safe da zaki zo wato inda Sayyidina Umar yake a nan masallaci, za a iya yi miki magana ko zai baki wani abu. Ta ce insha Allah zan zo. Washe gari tana zuwa sai ta ga cewa ashe wannan da ya mata wannan hidimar Sayyidina Umar. Wannan su ne shugabanni, kuma shine abin koyi, shine abin da kuma mutum ya kamata yi, ba don komai ba saboda ya tsira da lahirarsa, ba wannan duniya da take takaitacciya ba. Allah subhanahu wataala ya mana jagora, Allah ya samu akan daidai. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Hey, hey, hey.